Ita dai muhasaba, mutum ya auna aikinsa, ya ga matsayinsa a aikin. Aikin nan ya yi kyau ko bai yi kyau ba? Yaya tsakaninsa da Allah? Yaya abun da Allah ya sa shi? Kai in hutawa kai na bincike, in ya ba shi wani fassaran to maji. Wa hadhihi manazilul arba'atu, wayannan manziloli, zangon nan guda huɗu. Zangon farko al-yaqazatu, wanda ya fassara shi da me? Inzi'ajul qalbi li raw'atil intibahi an raqadati al-ghafala ko? Ah, dole ne fa a dinga nazarin abu. Tunda ka kai shi ka fassara shi da liga. Al'amru fawqa zalika. Shine ainihin ya kasa shi da firgitan zuciya. Saboda da ya farka, ban tsoron da ya gani bayan farkawa daga dogon baccin nan da yi na gafala, shi ake ce masa ya kaza. Mutum ya farka ya ga gefensa ɗin nan ya ruɗe ya kauce. To an faɗi ga yadda za a farka ɗin, ga yadda za a yi kaza ɗin, ga yadda za a yi kaza ɗin. Ba zan maimaita shi ba, ko ne kowa zai koma maimaita wa kansa. Don abin sai da dubo baya. Karatun na musalsal. Wal.
Wancan ma wata rijiya ce, nan ma wata rijiya ce, nan ma wata rijiya ne. Bango bangon nan kwalin nan ya tare mana filolin. Dubban wannan rijiyoyi aka yi. Wancan fila na baya shi ma rijiyoyi aka yi. Na gefe ma rijiyoyi ne, na gefe ma rijiyoyi ne. Akan wannan ginin ko ina za ka iske in an tafi an yi wata rijiya a ƙasa, rijiyoyin aka fara yi. Ga an yi layi an haƙa haka. Eh, sai dai wanda bai san kan gini ba ce ikon Allah. Wannan wani irin masallaci su komai za su yi hauka ne? A masallaci ma masallaci za a masallaci maimakon a ɗora gini a fara rijiyoyi. Sai ka yi shiru za ka gani. Aka yi rijiyoyi aka gama, aka zo aka yi kankare a cikin rijiyar. Sai ga roduka. Ayon benda ya zo ya dinga yanke-yanke. Ya yi wani gado ya saƙa ya yi gado a ciki. Ya sarƙa tsakiyan gadon nan nashi ya sa wasu rodi wani wurin guda huɗu, wani wurin guda shida. Suka ɗaga sama. Daga nan ya ce to ai ta kwaɓa kankare da dutse da mai ana zubawa a kan rodin nan. Sai da kusan aka haɗiye shi. Daga nan aka buga fila ta fito daidai inda aka yi, sannan aka yi gini a tsakanin filan nan. Ko da aka yi ginin ne da aka gama sannan aka zuba musu kankare. Wannan shine masallaci. Inda za ka je in aka daki fila ɗaya kana can sai ka ji ta daku saboda sarƙe suke. Ga bima-bimai da aka yi ana daga nan yi jonu da nan gefe in aka daka za ka ji ko ina ya amsa. An yi asasu. In babu wannan asasu babu gini. In ku haka ne akwai aiki. Bauta Allah ba za ta yi ba sai mutum yana da wannan foundation. Su wa'annan abu guda huɗu kaman foundation ne a gini a addinin mutum. Kun ga ba maganan da idan mutum ya musulunta mu ce to masha Allah ko ka zama ɗan uwanmu, malam je ka je ka ga buta mu je ka yi wanka mu yi sallah. Gaskiya ne abin da ya kamata a nuna masa ce, amma fa akwai aiki. Yanzu dole ne za ka koma zuwa makaranta gadan-gadan. Irin wannan karatun kyauta ake koya maka shi. Ba a biyansa, ya wuce biya. Wannan karatu ba ya wuce biya. Makarantun kuɗi ba su iya koyar da wannan. Makarantun kuɗi? Sai da ce maka makarantar tana da kyau, yara ma da larabci ake koyar da su. Ba a Hausa, sai ba a Hausa. To addini fa, akwai addini kuwa? Akwai larabci. Saboda haka nan irin wannan kyauta ake koyar da shi. Idan kana neman karatun da za ka yi ka ci abinci, kai ma ka yi sana'a da shi, to ka zo akwai makaranta, ita kam za ka biya tunda neman kuɗi kake. Amma wannan na addini za ka nemi malamin Allah ne, malamin addini wanda ya ba da rayuwarsa ga Allah, ka zauna a gaban shi ya koya maka su. A aikace shi ma yana aiki da su. Kada in cinye muku lokaci, ku kuka janyo wannan abun, tambayoyi ne kuka dinga yi. Ko bari mu bi abun sannu sannu. A ƙaƙulo shi, la'alla zai mana amfani ƙaƙulan. Don haka na ice hiya ita su wa'ina abu guda huɗu kenan. Ko sai ka tsallake kal asasi lil bunyani lisa'iril manazil, ga sauran manziloli. Kowace manzila dole tana da su. Duk wata manzila da bata haɗa wa'annan ba, ba manzila ba ce ba. An gane? Jayyid. Wa alaiha, a kansu ne madaru manazilis safari ilallahi, matafiyan zangon tafiya zuwa ga Allah ta'ala. Tun da lahira tafiya ce, ka duba daga can aka cillo mu ƙasa, yanzu za mu koma. Da me za mu koma? Ba mu san hanya ba, aka ce ga map, ga Alƙur'ani, shi za a dinga bi. Idan wannan asalin taswira ta rikice, ba a gane kanta ba, sai a koma wurin manzon Allah, sai a ga ga yadda ya bayanin ta. Idan wannan ya birkice ba a riƙo ba, ko abin da suka riƙo ba gano ba, sai masana mabiya abin yau da gobe su kuma za su iya gano ga yadda hanyar take, ga inda taswira take, yadda.
Da za ka ga kila an jeho mutum a jirgin sama, ya sauka ƙasa tim da ‘yan lemarsa, ya nannaɗe ya ɗaura a baya. To inda zai je dole akwai taswira tare da shi, ko ɗaya daga cikinsu akwai mai taswira: daga nan muna so ne za mu shiga wuri kaza. Ga hanya, ga menene, in ya san wurin kawai ce ku danna. In bai san wurin ba, wannan taswira za ta jagorance shi har inda za su je ɗin. To yanzu za mu koma gidanmu a aljanna. Mun san inda gidan yake? Gaskiya ba mu sani ba. Iyaka dai wannan gida yana sama. To in yana sama, ina hanyar tafiya? Mala akwai aiki. Wannan hanyar zuwa nan da nan yanzu in aka ce ma kana neman Birnin Gwari ta nan, mala akwai aiki. To ya tsammanin ka daga nan kana neman gidan aljanna? Da gaske hanya ce haka. Sai an cika wa'innan ƙa'idoji. To wa'innan su ne zangon da ake bi a je wajen Allah. Kowanne zango da ka sani yana da wa'innan guda huɗu. Su wa'innan abu guda huɗu tamkar foundation ne a gini. Ba wani zangon da kafin ka je shi sai ka haɗa hudun nan. In ka tafi akwai zango a wuri kaza, in ka je wuri kaza akwai zango mai kama da kaza, in ka gama cin martaba kaza akwai zango kaza. La'alla in ka mutu a hanya Allah ya tsallakar da kai. Tunda wa ma huwa inda bi kila ma gafara. Amma dole sai dai same ka kan hanya. Tunda dai wannan in ka duba wannan zango ce kai, gaskiya aljanna ba za ta shigo ba. Sai dai da afuwan Allah tsagwaransa. To in ko da afuwan Allah, ai ka san Allah na yin afuwa wane mai uzuri. Ko mara uzuri wanda bai komai ba Allah, to akan me za a yi maka afuwa? Baka ma kama hanya ba. Kama raina addinin, kama zauna ka yi masa karatun fahimta, ka ƙi zama kana ta karatun duniya. Amma na addini ko oho, wannan ba komai, kawai kama tambaya, kama karatun addini? Wannan dole ne ka sani abin da za ka ta mutum ayyukan tambaya abin da ya sani ne. Me yasa aka ɗauko wani karatu, kai karatun ka gama ba mai ma tambaya? Kai karatu ka gama, in ka gama karatun wani ce, to ina da tambaya amma ba ta da alaƙa da karatun nan. Tambaya ta, matata ce ta yaji da safe, to Allah da daddare na iya zuwa biko? Shi ne tambayar. Saboda bai san komai a rayuwarsa ba sai aure. Saboda ban je da wuri ba, ko in bari sai an yi kwanuka? Shi ne tambaya. Amma maganar lahira ka ce maganar lahira kaza, maganar menene ka ce, maganar rayuwar duniya yadda za ka wata wannan kayan ka ne kai ka je. Shi kawai a rayuwarsa a duniyarsa matarsa. Bisa lizzalimina badala. To saboda haka nan wannan tafiya zango zuwa ga Allah, zuwa ga aljanna nan da ake nema, tafiya ce za a tafi, za a tafi, za a tafi. Kowa shi zai tafi da kansa. Illa ya ce kana iya bin tawaga. Sai dai wajen bin tawagan nan wani lokaci akan samu matsala. In tawaga ta ɓata fa kai maka ɓata. Ba za ku je inda ake nema ba. So don haka nan wa alayya madaru manazilus safari, wa'annan zango zango na tafiya ɗin nan sun ginu ne akan wa'ancan guda hudun. Ilallahi. Ai kun ji ni? Kuma kun gane? To Allah ya sa kaman kila alamomi sa bayyana gobe. Wala yutasawwaru as-safaru ilaihi. Tafiya zuwa ga Allah bai yiwuwa kwata-kwata. Tafiya zuwa ga Allah ba zai yiwu ba kwata-kwata mutum ya tafi zuwa ga Allah. In an ce ya tafi zuwa wurin Allah, ya tafi ina neman aljanna. Tunda nan ne kusa da Allah, wuta nesa da Allah take. To tafiyan nan zuwa wurin Allah nan ba za ta taɓa ƙaddarwa ba bidone nuzuli halbatta, ba tare da mutum ya hauta wannan zangon ba. Ai kun ji? Wa'innan zango-zango da ake magana, Wancan zangon ba a ma fara faɗin su ba, wa'annan tushe ne, duk wani zango yana da su. Duk wani zango yana da su. To zangon da za a zo a faɗi nan gaba, hawa shiga zuwa wannan zangon bai taɓa yiwuwa. Dole sai an yi tanadi. Shi ne mai ce wala yatasawwara safaru ilaihi biduni nuzuliha, ba tare da an sauka a wa'annan zango ba albatta. Wahiya ala tartibi sayril hissi. Su wa'annan zanguna daidai suke da irin tafiya na hissi, na tafiya a sarari. Ina jin da za a samu direba yanzu zai iya ba mu yadda ake tafiya zuwa Lagos. In ka tashi daga wuri kaza za ka sauka wuri kaza, in ka tashi wuri kaza za ka sauka wuri kaza, in ka tashi wuri kaza za ka sauka wuri kaza. Ko? Musamman ma lokacin da ake zaune lafiya. In ya tashi da magariban nan sallah asubahi zai yi ta ne ina gari kaza. In ya tashi daga nan zai yi sauka ne a wuri kaza. In ya tashi daga nan kwa lokaci awa kaza in Allah ya daina cikin Shagamu. To haka take. Dottawa za su baka labarin zuwa aikin hajji. Sai dai gaskiya sun yi nisa yanzu babu su. Sai dai ban sani ba na motocin nan masu cewa suna zuwa hajji ta mota. To kaga su ma za su samu zango. In kuka ɗunguma wuri kaza ga inda za ku zauna. In kuka ɗunguma gari kaza ga inda za ku sauka. Sannan hanyar nan ba tana da mushkiloli. Ko tuntuni akwai ɓarayi. Don duk inda aka alazai akwai kuɗi tare da su. Saboda haka nan su sauka a wuri kaza, su sauka a wuri kaza, za su kai bakin ruwa lokaci kaza, za su tsallake in dai babu matsalan guzuri, in za a yi kaza a lokaci kaza a kwana kaza suna Makka. To yadda aka samu wannan, to haka za a ce za ka ɗauki zango-zango har zuwa gidan aljanna. In ka tashi daga kaza za ka sauka wuri kaza, in ka ɗaga daga kaza za ka sauka wuri kaza, in ka kai martaba kaza ga inda za ka yi. Har in ka mutu a tsakiya kafin ka gama cin su, wannan kuma tsakaninka da Allah. Sai yadda Allah ya maka. An fi sa ran Allah zai maka afuwan sauran. Tunda wa'innan ma tafiyan ɗin in kai tafiyan a ciki ana tafiya ana samun kurakurai. Ana samun kurakurai. Kwalta ma akan ɓata. Wata ran na je Garko, mota tana sabuwa. Jibirin da ya koro motar nan malam muka yanko ta kaza. Muka dinga ganin wasu itatuwa, muka dinga ganin wani lullume, muka dinga ce kai. Wai nan muna ina ne? Sai aka ce tsakaninmu da Plateau mil 40. Ni kuma ina gudu in zo, ban faɗi a nan zan je wani wuri ba, ina gudu zo in karatun tsakanin magariba da isha, ga rana ta yi ja. Tsakaninmu da Plateau mil 40. Tuni mun baro wacce hanya ta kwanan Kangora. Haba, ai dole muka juya. Muka tafi neman ta, haba kafin mu je kwana asiri da ya gama tonuwa. Magariba ta yi ba san inda nake ba. To kai hanyar lahira ma haka? Duniya inda muka sani mun ɓata. Bai zaton ka zuwa lahira. Kaga dole kana tafiya kana taka tsantsan. Ba ka rufe ido kai ta tafiya kai ta aiki kara zube. A'a, kana aiki kana duba aiki, hala ne ina daidai. Hala daidai dai ake. Ka tambaya, ku yi karatu, karatun duk da kai ka auna shi da aikinka. Duk zuwan nan karatu da ake mutum ya zo ne saboda ya gyara aikinsa. Ice ko ina daidai. Kana jin ka baro hanya, haba dawo, ba wanda ya ji. Sai ka dawo kan titinka. Kana jin ka yi kaza kaza sai ka dawo. In gudu kake wanda ya tsallake iyaka ma ka ji ka ce a ka yi tsallake. To ana iya tsallakawa, in ana iya tsallakawa shikenan, in ko wurin da ba a tsallaka ne ba za ka tsallake ba. Jama'a, abun da gaske ne. To tafiya zuwa lahira daidai ike da irin tafiyan duniya. Fa innal muqima fi watanihi, mutumin duk da ke zaune a ƙasan shi, la ya ta'atta minhu safaru, tafiya ba za ta taɓa yiwuwa a gare shi ba hatta yastayqiza min gafalatihi Anis safari. Ba ya koma na farko ba. Kaga yanzu har yanzu wancan ya kasancen yana da buƙata ka sake bugo shi. Maganin irin wannan, kamar yadda sha faɗi, ka samu ‘yan uwa ku dinga karantawa. Da za ka yi sa'a ta cewa ne, zo biya min wannan wurin, zo mu dinga maimaita wannan wurin. Ce a'a, ke maimaita, kin fi ni iyawa. Me sai ku maimaita tare. Kuna maimaitawa a je wani wurin ka turje, ba haka ba ne ba. Ko ita ta turje, ko a tafi a haka, ko ka sami 'yan ɗalibai, ko ka samu menene yan uwa. Kai, yan uwa ma suna iya group, ajinsu ɗaya, iliminsu ɗaya, ku yi grouping cewar kuna so ku yi wa karatun nan dandaka da caccaka ta yadda za ku fahimce shi, kuna son sa shi akan mizanin aiki. To saboda haka nan tafiya ba za ta taɓa ba hatta yastayqiza min gaflatihi anis safari. Kaga wannan ɗaya kenan. Thumma yatabassaru fi amri safarihi. Daga nan ya fahimci asalin tafiyansa, wa khatarihi, da irin haɗari a tafiyar. Wa ma fihi, da abun da ke cikin tafiyan nan, min al manfa'ati wal maslaha, wanda zai ƙarfafa wa mutum ƙarfi. Don in ba ka dubi lada da za ka samu ba, in ba kana duba aljanna da za ka samu ba, kuma babu wata sai ta wannan hanya, tuni da mutum ya tsaya. Ke kai ya ishe ni, ba zan iya ba. To in ba za ka iya ba, ga inda za ka shiga. Ba za ka yi wannan tafiyan ba shi, to ka jira, jahannama na zuwa. Ka shigo mata jahannama. Me jahannama? A ce ka san jahannaman da kyau, ka san a ce a'a, tun da dai an ce ana iya cin nasara, in yi abun da nake iyawa, Allah zai taimake ni, wanda in lallaba a ci gaba da tafiya da ni. In faɗi in tashi, a saka min wani abu in yi jinya in warke. A yi ta tafiya a haka. Amma in ba haka ba, fitintunu in suka juyo ma akan wannan, kaga kaza ka ce kai, dan Allah ni dai na daina yi. Ai kuma in ka daina yi ka gama halaka. To yanzu kenan kai baka san aljanna, wuta kake so, to ka jira. Tana nan ita ma. Wa ma fihi min al manfa'ati wal maslaha. Thumma yufakkiru. Kun ga an zo na biyun kenan ko? Daga ya kaza da
Kamata sannan tunani ya zo fi uhubatis safari. Tunda yanzu idon mutum in mun tafi a littafi ya yi ƙuru yana kallon aljanna. Ya duba ni'imar da take cikin gidan aljanna, ya kalli gidajen aljanna, ya kalli matan aljanna, ya kalli nutsuwan aljanna. An ce duk kayan daɗi da za ka samu akwai shi gidan aljanna. Sautin Allah ke kai, ni fa ina so sai na shiga aljanna. To sai ka shirya. Kamar yanzu wanda ya ga yana da.
Ya buga hotonsa ina neman gwamna. Wani ya buga hotuna yana neman sanata. Wani ya buga yana neman shugaban ƙasan yake nema, kashe kuɗi yake, menene, zuciyarsa ta ƙura ido akan kujerar nan ta shugaban ƙasa sai ya hauta. Kai ko ɗan adam kai, malam, kada mu zama ga talauci na duniya da lahira. Kun ga kuma nemi lahira kawai da lafiyarmu, da dukiyarmu, da haɗin kanmu, da aikinmu, da lokacinmu, mu nemi lahirar nan. Za fa mu yi biyu babu. Duniya dai kun ga halin da muke ciki a duniya. To sannan a sake haka lahira. Wance ya zama noki. Ni dai na ganin jama'a da sake ya kamata tafiyar da muke mu canza ta. Mu yi mata garan bawul. Mu ƙara na ƙarawa. Ta wancan ɓangaren mu rage na ragewa. In bai yiwu mu yakice shi gaba ɗaya ba. Saboda haka nan mutum sun mai fakkiru fi ubatis safari. To hanyar tafiya. Za ka aljanna, eh. Me kake so? Aljanna zaɓi. To amma ya ka san hatsarorin da ke hanya. Ce to yanzu ina so in ji, ina neman sanin su, na san na sani, na san wanda ban sani ba. Don haka nan mu je. Wata zawudu, da yin tanadi. Me ake guzurinsa? Ai kaga ko Muke ya kamata ya koya mana lahira. Tunda dai kasan aka je gonan nan ba sauƙi. Ba ka da komai sai abin da ka je da shi. Ɗan ƙuli-ƙulinka, ɗan gari-garinka, ka duba ba komai sai gari kullun sha leda. In ka je shan ruwa ka hambuɗa ka sha ruwan, za ka ji ɗan ƙarfi-ƙarfi. To kenan ku wanda zai je lahira in dai da guzuri shine aula yayi guzuri. Kuma ana yin guzurin, amma ce lallai ai tanadi. Wa idadu uddatihi, da shirya kayan tafiya. Ai ko tafiya ta duniya da mutum zai ai bai tafiya haka. Zai duba kila a samu ruwan sama, ga rigar ruwa. Kila a shiga wani wuri mai ɗan karan sanyi, ga rigar sanyi. Kila a je wani wuri mai kama da kaza, ga takalmin wuri kaza. Kila za a samu zafi a wani wurin ɗin, silifas kake nema, ka ɗauko silifas ɗinka ka sa. Kila za a nemi bargon kwana, kila za a nemi kaza. To ai ma za ka yi dauɗa, in kai dauɗa ai dole ya kamata kayanka guda biyu ne. To ma ai wanne irin kaya ne ya kamata ka yi tafiya da shi wanda zai ma sauƙin wanki? To ai dole kana da buƙatar irin wata jaka da za ta kwashe ma kayan nan gaba ɗaya. Kai wani har da sabulun wanka sai ya tanada shi. Da kum ɗin da zai gyara gashinsa, da asuwakinsa. Wani wurin ce kila duk kila an kai rintsi wani wurin da za ga mutum ya kamata ya ɗan shafa mai, sai ga ya ɗauki ɗan mai wanda ba zai masa nauyi ba ya zuba a jakan nan. To kai da za ka je lahira, ina kayan da ka tanada? Ko shi ba a yi masa tanadi. Ka matse su, za su gaya maka ana tanadi. Lahira ta fi tafiya zuwa lahira ta fi komai yawan abin da ya kamata a tanada, ai guzurinsa. Sai dai muna cikin martaban farko, gafala. Dole mu samu ya kaza. Wannan tafiyar a samu ya kazanta, mu fahimci wannan tafiyar, mu fahimci me ake buƙata, wanda mu fahimci wai me muke so mu cimma. Thumma ya azimu alaihi, daga nan ya himma. Ba an kawo azmu ba bayan fikira? Daga nan ya yanke. Don in babu himma, mutum na zuwa kan tafiya na ce kai, tafiyan nan ba za ta yi ba. Fa idza azama alaihi, idan ya yanke, wa ajma'a qasdahu, ya tara nufinsa. Haba, kayan tanadi ya tafi, in taqala ila manzilatil muhasaba. Sai mutum ya fara muhasaba. A'a, me akwai a kayan tafiyar nan, me babu? Ko? Me kaza a cikin tafiyar nan, me babu? Shin takun da ake so a yi yana cin masa? Yana iya kaiwa wancan matsayin? A yanzu an ce sai an taka wa'annan matakai, na kai mataki kaza, daga nan yanzu na neman mataki kaza. Na kai zango kaza, daga nan na neman kaza. Dole ka dinga dubawa sun cika ko ba su cika ba. Wani za ka iya gyarawa dole, wani ka yi sakaci ba ka yi shi ba. Ba fa za ka tafi lahira yadda ka ga dama ba, kaman ba za ka yi tafiya yadda ka ga dama ba. Inda za ka gano tafiya sai da guzuri, ka samu Alhaji an sace kuɗinsa ko sun zube, ka ga da yake zama abin tausayi. Wannan ba za ka taɓa gane shi ba sai ran da kuɗinka suka zube, ko kuma na wani naka ya zube, kaga an gudu an bar shi, an ƙyale shi. Intakala ila manzilatil muhasaba. Ita muhasaba, kun ga fasara ta zo, wahiya at-tamyizu baina ma lahu wa alaihi. Kai, ta fasaru. Warware, ma'ana bambance abun da yake na mutum da abun da yake a kansa. Yau a duniya da za ka zauna da masu muhasaba na gaske sun yi ya kaza, wallahi malam, da abubuwa sun yi sauƙi. Kada falalarta ta ɗauke min hankali wajen bayyana ta. Ka san muna da haƙƙi a wurin Allah. Ko kuma na ware na ce kana da haƙƙi a wurin Allah, to ai ka fa sani Allah na da haƙƙi a kanka. Kana da haƙƙi in ka roƙi Allah ya baka. Ko? To, shin Allah bai da haƙƙi a kanka? Yana da shi.
Ya kamata kowannenmu a nan a gidanku ka san kana da hakki, kuma akwai hakkin wani a kanka. Inda za mu tsaya mu ɗauki wannan a rayuwarmu da ta yi kyau, da mun samu sauƙi a gidajenmu. Kai uba kana da haƙoƙi, amma kuma akwai abin da ya